Kafin kai komai kayo nazari, gudun ka kauce shiga haɗari. San zuciya mu daina shi. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba.
Kabir, dama ina so ni magana da kai. Wai me faru tsakaninka da Zini? Ta zo ta same ni banda kuka ba abin da take yi. Menene matsalar ne, Kabir?
Yarinyar nan tana da matsala.
Kai, subhanallahi. Gaskiya fa da na san haka ne, wallahi ba zan tunkare ka da wannan maganar ba. In dai haka ne ba ta da kirki. Kuma abin da bai dace ba take aikatawa. Ah, Zi, dukin yadda muka yi da mutum. Amma abin da nake tunani, ya kamata ki je ki ba shi haƙuri in Allah da ina tunanin zai haƙura. Duk da dai na san ya riga ya hau kan dokin zuciya. Amma ke ya kamata ki je ki same shi, ki rarrashe shi, ki ba shi haƙuri.
Salis kenan. Na gode, Allah saka da alkhairi. Shi yasa Mina take ji da kai, yanda ka iya soyayya, ka iya tirere soyayya, duk yanda ran mutum ya ɓaci ka iya shawo kanshi. Ba abin da zan ce maka sai godiya.
To ai kin san shi lamarin rayuwa, an ce zo mu zauna ne zo mu saba. Yau to rayuwa ba ruwanka da wai barin ku mata, tunanin ku kaɗan ne, dole ne sai an san ya za a bi da ku.
Haka ne, ba damuwa, zan je in same sa na ba su haƙuri. Insha Allah. To ina ka baro min shi?
Wallahi ce min yayi ya tafi gida, zai shiga gida, zai je dan watsa ruwan wanka.
Sarkin wanka kenan. To ina mutuniyar taka take?
Ai na ga tana can fa inda kika baro.
Gara ka gama tashi ka je ka ajiye ni saboda zan zo ina so in ganta mu je mu yi wasu maganganu.
Magana kuma? To me laifin ki da ni? Magana akan me?
Tsakaninmu ne wannan magana mu ce ta mata. A'a.
A'a. Me kake har yanzu baka kwanta ka yi bacci ba?
To dan ba ni minti 2.
To shikenan, na baka.
Na ɗauka ka tafi ofis.
Zo ki zauna mana. Ai yau babu inda zan je, ina gida.
Ban gane babu inda zaka je ba. To me yasa?
Wannan ranar na ware ta ne musamman saboda birthday ki.
To na ji, ka ware wannan ranar yau saboda birthday na. To na gode, amma ka tashi ka tafi ofis.
Ofis kike son tafi? Ofis? Ofis, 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 ofis.
Nan ne ofis ɗin?
Tafi da kika me fito da ke kika zo kika zauna a nan?
Wallahi in gaya maka wuta aka ɗauke ni kuma a ciki zafi yayi yawa. Kuma ka san ni wannan injin ba zan iya zuwa in je in ce zan tada shi ba.
Lallai.
To ya na ga ka dawo a gajiye.
Ai wallahi ayyuka ne suka min yawa.
To yanzu mu shiga ciki, ka samu ka watsa ruwa ka ci abinci sai ka huta.
A'a, da yi wankan dai, amma abinci kama a ƙoshe nake gaskiya.
Abinci a ƙoshi kake? Me ka ci da zaka ci a ƙoshi kake?
Yanzu babu lokacin da zan tsaya miki wani dogon bayanin. Allah Allah nake in ga na watsa ruwa a jikina.
Lalle ma mutumin nan. Yanzu in zauna in girka mishi abincin sannan ya ce mun wai shi a ƙoshe yake? To wallahi baka isa ba sai ka ci.
Ba na son yawan waya idan ina gida saboda zai iya haifar min da matsala. Haji, shi ne muka koma gefe muna tattaunawa. Kin fito kina wani daddaura fuska kina haɗa yar kina gaya min cewa zan miki ƙarya.
Da Allah ka yi haƙuri. Me na wani ɓacin rai? Kai ma ka san da na san matsalan daga gida ne ai ba zan ɓata rai ba. Wallahi ban sani ba, na ɗauka wata ce can kawai take so ta ƙwace min kai. To yi min dariya.
Waje. Allah, Mufida, yi miki wata tambaya amma na la'akari ki ce na miki tambayar yana hankali.
To ai kai ne babu wani abu. Tambaye ni idan tambayar mai amfani ne.
A misali fa, ba wai da gaske ba. Kawai kina zaune kwatsam sai ki ji na ce zan miki kishi a zan ƙara aure.
Wannan ai maganar banza ce. Wannan maganar ba shi da amfani kwata-kwata.
Ke wasa wani ke zuwa. Ki koma ki samu nutsuwa a cikin AC. Ni dai ki bari ni.
To ai shikenan. Ka san ni ma a koyaushe ba ni da wani buri, a koyaushe addu'a na shine duk inda kake Allah Ubangiji ya kare min kai. To, ya zan yi? Allah ya dawo da kai lafiya, don Allah ka kula min da kanka.
To insha Allah. To shi kenan sai na dawo kenan.
To. Bye bye. Ka siyo min chocolate.
Ke da chocolate.
Wallahi ba haka ba ne. Ina isa in manta da ke?
Da Allah can ke dai kawai kin riga kin manta da ni.
Kin san wani abu kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Zan zo Kano zan yi jarabawa kuma ina so in sauka a gidanki.
Ta Allah ya sa da gaske kike, dan na san maganan ki kaman tattabara yake.
Amma fa akwai sauran lokaci.
To ba damuwa, duk dai lokacin da kika tashi zuwa, kawai ki yi min waya sai in baki address ɗin gidanmu.
To shi kenan, insha Allah zan yi ƙoƙari dai in sanar da ki.
To, ba damuwa, dan Allah ki gaishe da su Umma. Sauran kuma in na sake bugowa ki ce min kin manta dan na riga na san halinki.
Ba zan manta ba insha Allah za su ji. Sai an jima. Ba damuwa. Na gode.
Ni kwa ya batun admission ɗin ki ne?
Wallahi kin ga babu wannan zancen admission ɗin nawa na Kaduna babu shi. Dan yanzu haka ma na samu free scholarship a Kano. Dan har na kira ma Anti Mafida. Zan sauka a gidanta don na zana exam ɗin nan.
Ayya, ai kuwa ni ma ina son kai wata ziyara amma dai sai gaskiya kin da za ni.
Ai ko da ma tunda haka ne ma kawai da ma kin sauka a gidan Anti Mafida. Saboda tana da kirki wallahi ba ta da matsala.
Allah sarki, insha Allah wa Allah ya kai mu ba matsala sai na ji.
Kin ga ban kawo miki ruwa ma ko abinci ba ko? Ya kamata in kawo miki.
Dear. Dear. Hello dear. Wai dan Allah ina ka shiga ne har yanzu baka dawo ba? To kai sauri ka dawo, dama zan faɗa maka ne sun bani admission ɗin. Eh mana, kai sauri ka dawo sai in baka sauran labarin, amma fa in baka yi lattin ba. To sai ka zo.
Kai, gaskiya I'm happy for you. Congratulations, my dear.
Thank you dear.
Yanzu yaushe za ku shiga ofis din?
To wallahi ni dai ban sani ba. Kaga yanzu ya ce min duk yanda ake ciki zai maka waya, in ya maka waya sai ka sanar da ni ne kuma.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji wallahi. Sosai fa.
To yanzu kaga ga abinci can na tanadar maka, mu je ka ci.
Kin saboda
Saboda na san yunwa kake ji. Ya zan kwanta da mutum kuma in tashi ban gan shi ba? To ko dai yana falo ne. Bari na duba shi.
Me haka? Me haka da Allah? Wani irin abu ne wannan haka?
Me ya faru kake tambaya? Baka ma san kwata-kwata kai me kai ba? Baka sani ba?
Haba da Allah. Business partners ina ne muke chatting da su da Allah.
Ok, su business partners din ba su san dare yayi yanzu ƙarfe 2:30 lokacin da ya kamata ka kasance da iyalinka ba ne? Sai su ce sai yanzu za su yi chatting da kai?
Tafida. Tafida.
Aisha kenan, sarkin yawo, yau kuma ina za a je? Eh, ai na ga miss call ɗinki, aiki nake yi a kicin. Shi yasa ban samu na ɗaga ba, yanzu na ɗan fito na ce bari in buga in ji. Ok, rana ita yau ko? To Allah ya kai mu. A'a habba, ba wata matsala, babu komai. To shikenan, sai kin zo. Don Allah a gaida su mama da kowa da kowa. To. Kai, Aisha.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tana kitso.
Yawwa. Ka tuna wata ƙawata Aisha, 'yar Kaduna da nake ta baka labarin ta kwanaki?
Aisha, Aisha.
Eh mana, wata ƙawata ina yawan baka labarin ta.
Na'am, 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 na tuna.
Yawwa. To ita ce, ɗazu ta bugo min waya. Ta ce min rana ita yau idan Allah ya kai mu za ta zo Kano, kuma tana so ta zo ta zana jarrabawa ne na kwana 2. To shine ta ce in ba damuwa za ta sauka a gidan nan. Ta gama zanawa sai ta koma Kaduna.
To, wannan ai ba matsala ba ce ai. Wannan gida gidanki, kina da ikon da za ki kawo mutum ya zauna a gida. Eh, ba matsala ba ce ko kaɗan, ake ke zama a gida, ni zama nake sosai.
To ai na gode da wannan muƙamin da ka bani.
To amma kuma ya za ta yi zaman gidan, ni ba zama nake ba, ke ba zama kike ba.
A'a, ai ita Aisha ba mai matsala ba ne. Ko ba na nan na san za ta kula da gidan nan yadda ya kamata.
To, Allah ya kawo ta lafiya. Dan ba nawa da ɗan sanyi sanyi ko ma menene.
Kai. Kin ga namban nan tashi, ina ta kiran namban nan tashi. Amma gaba ɗaya ta ƙi shiga.
A'a, kuma ba rashin caji ba ne saboda shi yana da power bank ma na gani ai. Maybe dai network ne wallahi, da Allah ka yi try, muna ta jiran shi. Haba.
Yawwa, kin ji yanzu kuma ta shiga. Hello? Malam. Wai kana ina ne? Tuntuni ka ajiye mu a nan muna ta faman jiranka, kana ina ne? A'a, ni fa ba wani abu da ya samu wayata. Wayata lafiya ta kalau. Yanzu kai kana ina? Ka wuce. Ka wuce. Amma wannan wulaƙanci ne ba wani abu. Ya ce mu je mu same shi, ya riga ya wuce.
Ai na gaya maka dama wai shi ai za ta rasa caji ba tunda shi yana da power bank.
Ina jin Zi. Ina sauraron ki.
Salisu. Salisu.
Ina jin ki, Zi.
Dan Allah dan Annabi. Akwai abin da nake so na gaya maka wanda ina cikin wani hali yanzu wanda in ba kai ba wanda zai iya fitar da ni daga cikin wannan hali da nake ciki.
Haba Zi. Banda abinki, yanzu har akwai wani hali da kike ciki wanda ke buƙatar in fitar da ke daga cikin shi ba zan fitar da ke daga cikin shi ba? Menene wannan?
Salisu, wallahi wallahi ina son ka. Tun ran da ka shirya ni da ni da Kabir, wallahi wallahi na ji son ka ya mamaye zuciyata, na rasa yadda zan yi. Wallahi na shiga damuwa. Wallahi ni dai ina son ka.
Haba Zi.
Hakan ga cin amana ne,
Haba Zi. Wannan irin cin amana ne wannan? Ba kya ganin cewa kina tare da amini na, amini na ne fa?
hakan ga sam bai
Ba kya tunanin cewa amini na ne kuma ɗauki soki yana kina matsayin budurwarsa, sannan ni kuma in yi soyayya da ke, Zi?
Haba Salisu, dan girman Allah, so kake sai na durƙusa ƙasa ina baka haƙuri? To dan girman Allah Salisu, wallahi ina son ka. Salisu, dan girman Allah ka yi haƙuri.
Zi. Zi. Tashi. Tashi, Zi.
Sai ka amsa min ka ce ina ka yarda.
Bari in gaya miki magana ta Allah. Ni da kike gani na, duk ɗa na gari yana buƙatar ya auri mata ta gari. Duk ɗa na gari yana buƙatar ya sami ƴaƴa na gari, ya samu zuri'a ta gari. Zai bari in gaya miki gaskiya fa, ni ba zan iya auren macen da ba ta zama a gidan iyayenta ba. Kuma ni a tsari na ma ban da niyyar in auri mace mai suna Zi. Burin da nake aure in auri mace mai suna Khadija ko Safiya ko Hafsat. Ni
Wallahi zan koma gida, wallahi wallahi Salisu zan koma gida.
na yadda, amma tashi.
Hakan ga cin amana ne, zambo cikin
Hello? Hello Salisu. Ina nan a gida wallahi ina ta jiran ka tun ɗazu.
hakan ga sam bai dace ba.
Dan Allah dan Annabi ka ƙara su. Haba mana. Wallahi dan girman Allah ka taimaka min ka ƙara so, wallahi Salisu ina matuƙar son ka. Ni wallahi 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 ka san ba zan iya rabuwa da kai ba, kuma ka san ina son ka. Ni dai ka zo, wallahi tun ɗazu ina nan ina. Mene? Ba za ka aure ni ba? To wallahi in har baka aure ni ba ka san komai zai iya faruwa. Na'am? Hello? Hello? Eh. Na Allah, forget about this matter. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hakan ga cin amana ne, zambo cikin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
hakan ga sam bai dace
Allah ka fitar da ni. Allah ka gani ina son wannan bawa naka. Allah ka taimake ni, ni dai wannan yawon bai tsira da mun komai ban ta asara. Allah ka taimake ni. Sai in koma gida. Wallahi zan koma gida. Inda zai yarda ya aure ni wallahi zan koma gida, bari na kira shi. Hello? Hello? Switch off. Switch off. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai ina son ka wallahi. Wallahi ni sai na koma ma gida. Wani yawo ba abin da ya tsina namun banda asara. Wallahi zan koma gida inda zai aure ni.
Saukan yanzu?
Wallahi.
Ta, amma daga kallo kin gaji.
Wallahi kuwa. To ya za a yi da mu? Sai dai a yi ta haƙuri.
To kin ga ai haƙuri ya zama mun dole. Yanzu mu shiga ciki, in gwada miki ɗakin ki sai ki ɗan watsa ruwa, daga nan sai ki dawo mu zo mu zauna mu yi hira. To, Aisha, kin ga wannan shine ɗakin ki. Nan da kika gani bayi ne, yanzu sai ki shiga ki watsa ruwa ki warware gajiya, zan jira ki a ƙasa sai ki sako mu ci gaba da hira.
To ƙawata, na gode sosai.
Kai, ke kin ga, me na wani godiya? Ai tsakanina da ke ya wuce haka. Ki fa ɗauka nan gidan tamkar a gidan ki kike, duk abin da kike so ki a gidan nan babu wanda zai miki magana.
To shikenan. Na gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.
To amma bari in jira ki a ƙasa.
To shikenan.
Wai dan Allah ya su Umma, ya su Walid, su Abba, kowa yana nan lafiya?
Sai da ma cikinki ya cika kenan. Sannan kika tuna da su Umma. Suna nan lafiya.
Ke, kin ga yanzu saboda na samu wannan aikin, wallahi in na je makaranta na dinga cin maƙulashe, in taɓa wannan in taɓa wancan. Kwata-kwata in na dawo gida ma sai ya zama wallahi ko yunwa bana ji, bana iya cin abinci.
Wai dama Kabir yana kaiwa har yanzu bai dawo ba?
Ta! Ai in Kabir ne ma zai wuce haka.
To, ki ce min kina fama.
To ya zan yi? Bari in gaya miki, wallahi tun abin nan yana damuna har gaba ɗaya yanzu na nemi damun ma na rasa. Ya ma daina damuna, inda sabo ni na saba kullum ya ce yana office. Ni wallahi ban san wani irin office ba ne wannan.
To wai ke kin ma yadda kenan cewa aiki ne yake tsayar da shi ofis har yake kaiwa yanzu.
Ke dai ƙawata bari kawai. Kin ga ta yani tattara wannan kayan mu kai kicin, akwai labarai. Wannan ita ce Aisha. Wacce na ce maka dama ta ce sati.